Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Wai yau waye shara a cikin gidan nan ne?
Ya kike min irin wannan tambaya? Ni da waye a cikin gidan nan? Da ni da ke ne a gidan nan na ga. Sai kuma wannan 'yar da take gidan nan.
To, yanzu wani salo ne aka fito da shi idan aka yi shara sai a tura wa mutum a cikin ɗaki?
Salo kuma? Wannan ai ba salo ba ne. Idan ama mutum kuskure, ai kina da hannun da zaki iya kwashe ki je ki zubar a bola.
Tunda abin ya zama da haka, idan ni na shara duk ran da na shara a cikin gidan nan, haka zan tattara in zuba in kai miki cikin ɗaki ke ma in ajiye miki ki ji ko da daɗi.
Allah sarki. To in kin zuba a cikin ɗaki me zai faru? Kin san dai ina da yarinyar da za ta kwashe sharar nan ta je ta zubar da shi. Ke kuma fa?
Daɗin abin ke ɗin da kike da shi ba rawa kika yi wa Allah ya baki ba. Haka ni ma ɗin da bani da shi ban yi rawan ba kuma ban fidda ran cewa zai bani ba ni.
Kin ma sa tsammanin za ki samu kenan. Har kike faɗan wannan kalaman.
To malama, bari in gaya miki. Kin san dai ko me kika haifa a gidan nan daga bayan tawaci. Saboda haka ba ki da bakin fa magana a cikin gidan nan. Ai ba ke ce kike babban ƙarya.
Tunda dai ai da kika da Allah ya baki, tunda na gaya miki ba rawa kika yi ba. Yanda ya baki ni ma bai manta da ni. Yanda ya ɗauka ya baki haka zai bani.
To shikenan, mu gani a ƙasa. In dai kaza za ta yi amai ta lashe, za mu ji za mu gani.
To ai wannan ba da ni kike ba, kina yi da wanda ya baki.
Wallahi da ke nake.
Saboda shi ne mai bayarwa.
Wallahi da ke nake, saboda ke ce daidai da ni. Shi yasa na faɗa miki wannan magana. Aikin banza kawai, harara a duk zaki zo kina wani gaya ma mutane magana a cikin gida, sai ka ce wata sa'an mutum dan laji ba ta.
Ai ni ba.
Yau ina so mu magana mai matuƙar muhimmanci tsakana da ni da ke.
Kamar wace irin magana fa?
Yau ina so duk wani tsalle-tsalle da muke yi tsakana da ni da ke yau ya ƙare. Ina so mu magana ta fahimta. Maganar soyayya da nake miki, ina son ki, gaskiya ne ina son ki. Kuma san da nake miki ya sa ba zan iya ci gaba da ɓata kaina lokaci wajen zuwa wajen ki ba, tunda da gaske nake son ki, ba da wasa nake son ki ba. Nake so yau mu yi ta fara ta ƙare. Shine ina so ki sanar a gida, ma'ana ki sanar a gidanku, zan turo magabata na a yi magana tsayayya tsakanin da ni da ke.
To, bari zan shiga gida, na shiga gida za mu yi magana da Umma.
Umma? To, ai ni gani ne a kusan duk lokacin da muke magana da ni da ke, sai ki ce min za ki magana da Umma, za ki magana da Umma.
Na fi kusanci da ita ne na ga.
To, shi akwai matsala kenan. Gaskiya ni fa na riga na gama zartarwa da kaina hukunci gaskiya.
To, wane irin hukunci kuma?
Ko kin shawara da ita kuma biki shawara da ita ba, ni dai a zuciyata na riga na gama zartar da hukunci gaskiya. Sai ki zauna ku yi shawarar da za ku yi da ita, ai sai ka iya riƙe dalilin shawarar naki da ke da ita.
Za kuma da ni kamar mahaukaci a unguwa, kowa na jina. Gidan kowa shiru ban da gidana. Ina ba na haka. Sai ka ce ni kaɗai ne na fara auro mace da ta fice guda ɗaya. Ina dalili, ina mafari? Da me za a rinka bar wannan cin mutunci? Wannan na yi, wannan na yi, in ce a bari, a yi na fita a tashi a sa gurmin tsiya. Don shekaran jama'a ne ya hasakata an sa. Haba, hasakata wai aka sa a gida. Ana yin fada. To ina tabbatar muku don ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji. Wallahi a gidana. A gidana. Duk wanda suka sake bin rigima ko fara rigima da sauransu, gaba ɗaya zan tattara ku in watsa ku waje, kowa ya koma gidansu. In sake auro wasu in zuba. Ehe, ai namiji nake, ni na ajiye ku. Da me za ku tsaya kuna ta mun hayaniya? Na gaya muku duk wanda ta kawo wannan fitina zan ci mutuncin ku kakaf ɗin ku. Kina wani motsi da baki menene?
To wai Alhaji da kake cewa haka ba sai ka bari ka tantance wanda take haifar da masifa a cikin gidan nan ba. Ni dai ka san Alhaji dai ni dai ba za ka yi min wannan zargin ba.
Waye yake ma neman fitina? Ba ke ke neman fitina a gidan nan ba eh? Ko ba ke bace?
Faɗa mana ki ce ina neman fitina.
Wai tsaya tukuna, waye sa'an ki ne a nan gidan da ke gida?
Wanda ya tsargu da shi nake shine daidai sa'ata.
A kore mu duka mu tafi. Tafi nono fari. Dan Allah lokacin da ka aure ni lokacin ina shekara nawa? Shekara 12 ka aure ni. Ko?
Eh, a daina tone tone.
Ke kuwa fa, ni fa na roƙa aka aure ki.
To shine
Ni na roƙa miki aka aure ki saboda kin rasa miji.
Ayya.
Da ki ƴan ƙaraman nan gashi duk kin rasa wanda zai aure ki.
Ba
Wa ya kwasa? Ba wanda ya kwasa. Kin girma, kin girma a gari, kina ta yawo kwararo kwararo, ba wanda ya kwasa.
Amma ko da nake gwansansan, ko da nake gwansansan shi ya san ni yarinya ce a wurinsa.
Na roƙa aka aure ki. Na zama muguwa a gare ki, da ni zaki ɓaɓɓalla. Allah ya baki sa'a. Zaki gane baki da wayo, wallahi wallahi.
Dama bakin cikin da take kenan ai Alhaji, saboda dama ka furta cewa za ka sake.
Ya isa. Dokan da na ce na sa nan gaba to ba gaban mai ƙarshen ta a yanzu a yi ta ta ƙare. Ina gaya muku wallahi ku yi hankali da ni. Wallahi ku yi hankali da ni. Na gaya muku. Ke, Lami, ke babba ce. Tashi cikin zaki.
Eh to tunda kin zama tsohuwa, kin zama gwamma, baki haihuwa a cikin gida, dole ki faɗa ki ce mana bayan da zaki da ni, na riga na zama tsuwaiwai, bayan da za a yi da ni wallahi.
Za ki shiga ɗaki ko ba za ki shiga ba?
Na ce ka cire wannan sarƙa a hannu ka ƙi cirewa, ko me yasa?
Wannan ke fa kika bani kuma ki ce yanzu in cire.
Kawai na ga kamar 'yan daba ne suke yawan sa wannan sarƙan, shi yasa kawai nake so ka cire.
To ai ni ba dan daba na sata ba, don soyayya na sata. Sannan ita nake gani, nake jin daɗi, nake tunawa da ke a duk lokacin da na ganta.
Wai ni in tambaye ka ma. Wai a shagon ku dan Allah a kasuwa da me da me kuke siyarwa ne wai?
A shago muna sai da takalma na mata da na maza da na yara da na manya, duk babu irin wanda ba mu siyarwa. Sannan kuma muna sai da shaddoji, muna sai da atamfa daga ƙarama zuwa babba, da kan super wax irin su material su kwadebuwa, su Ingila, su Ghana, duk muna siyarwa.
To dan Allah wacce ce a cikin atamfofin nan da ka faɗa ma, wacce ce babba?
Akwai su exclusive babban zane.
To waton Umma ce take son irin ta za ta je unguwa. Yanzu ka faɗa min kuɗin. Gobe idan ka zo sai a baka kuɗin sai ka kawo mata.
Ok. Ba ta wuce 50,000 ba. Amma kar ki damu, tunda umman mu za ta sa, gobe in zan zo ta miki da ita sai ki fata a ɗinka.
To na gode fa.
Ko ba komai irin kulawa da kike bani ma kaɗai ta isa sa na miki godiya. Dan haka saboda haka in na miki wannan ma wallahi ko kaɗan ban faɗi ba.
Da zai ba mata nan?
Na'am Abba, gani.
Karɓa nan. Ki samu ki wanke shi da kyau. Zan ɗauko abin sabulu baki ki wanke shi ya fita. Sai ki shanya.
Abba, Dadi, na ga ba kayanka ba ne ba fa.
Wanke. Ba kayana ba ne. Ita mai kayan ba uwa take a wajen ki ba. Za ki min ɗiban albarka. Eh? In ke zan ci mutuncin ki, kin ji ko? Za ki.
Ya aka yi? Me zaki da wannan kayan?
Uwar kaya, wayan wanke mata fa dan Allah.
A kan me? Ai ba kayanka ba ne. Kuma ka ɗauko kaya ka ba da ka ce ta wanke? Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya Alhaji, abin da kake min ya ishe ni a gidan nan, wallahi ni ba za ta wanke wannan kayan ba. Kaya duk wari, ba zai yiwu ba wallahi.
Saboda me?
Haka na faɗa, ni ba boyi boyi na haifa ba. Saboda ni ba a gani na da mutunci a gidan nan Alhaji. Ita ƴan ma da na haifa ba a ganin ta da daraja. Dan me yasa za ta ɗauki kaya ta wanke? Wallahi ba za ta wanke ba. Har gwari fa take min, tana an kani ganɗanɗan cikin gida an yi waye, ita ba ta ganin kanta. Yanda take tsohuwa da ita a cikin gidan nan ba ta ganin kanta, sai ni take mawa wulakanci kala kala, sannan ka ce wai ta in ɗauki kaya a ba ma yarinya ta ta wanke, wallahi ba zai yiwu ba. In naka ne sai ta wanke.
Da cikin da kika zo, amma kar ki manta ya ta ce kuma ni na sa ta aiki. Wato ban da iko da ya kamata in sa ya ta aiki ko?
Amma wannan kayan juya ba za ta wanke ba. Kai ka sani ba irin gorin da matan nan da bata min a gidan nan, ko ba irin rashin mutuncin da bata min a gidan nan. Ta ci an kawo ni gansansan, ka na aure ka, na yi kwantai, na yi waye, saboda haka ni ma yanda yau lokaci yayi na gaskiya da gaskiya ba za ku ta wanke ba, wuce ki shiga ɗaki. Allah ba za ta wanke ba Alhaji. Kaya duk wari, jiyan da guri ya ɗume da ɗoyi.
Kafin ki shigo, na riga ki shigowa.
Ba komai. Ko da ta riga ni shigowa ni nake juya gida yanzu, kuma dole a ban a ganna a banni. Ina nan zama daram ba yanda za a yi da ni, kuma ƴata ba za ta yi wanki ba. Dan ba boyi boyi na haifa.
Da na sani dai ke ya
Sai ba. Na kasa gane wannan mata wace irin jarababbiyar mata ce. Na rasa kanta, na rasa gindinta. Wai wannan wace irin manyan mata ce haka?
Dama ni ba Umma akwai magana da nake so in gaya miki.
Wace irin magana?
Wata ƙawata 'yan makarantar mu ta ce min akwai wani malami. To shi fa ko kashe mutum ake so ya yi zai yi. Ni na daɗe da wannan shawaran daman kin yadda a je a same shi duk abin da za a yi a fita. Ko ta fita ta bar mana gidan nan.
Ki a ina kika san wannan mutum?
Ƙawata ce take bani labari a makaranta. Ya ce a unguwarsu yake.
Kai na sai ba ban san ƙarya fa.
Wallahi Allah in kin shirya ki shirya mu je mu.
Allah. Kuma yana aiki sosai.
Ita da take ko kashe mutum zai yi zai iya mutumin nan ba abin da baya yi in dai za a bashi kuɗi.
To kuɗi kuma a me suke? Ai sai ba wannan an yi an wuce layin. Har in dai zai aikata abin da nake so ya aikata, kamar an yi an gama ne.
Ni dama wallahi na gaji da zamanta a gidan nan. Ta tattara komatsan kayanta ta yi gaba. Ta bar mu mu huta.
Yanzu na sai ba dama kin san wannan maganan tuntuni kika ban nake ta shan wahala baki faɗa min ba.
To ai gani ne karin faɗa miki ce ni yarinya ce.
Na sai ba kenan. To dan ke yarinya ce ai kowa da irin basirar da Allah ya mishi. Amma kuma kin san wani abin da nake gudu? Kina ganin idan muka je zai mana aiki sosai?
Wallahi ta ce ba abin da baya yi mutane suna zuwa amma in dai ka bashi kuɗi ba abin da ba zai maka ba.
To shikenan sai ba. Yanzu abin da za a yi ya kamata ki same ta sai ki sanar da ita. Sai ta sa mana lokacin da za mu je mu same shi.
To shi kenan na je makaranta muka haɗu da ita zan faɗa mata in Allah ya yarda.
Shikenan na sai ba. Shi yasa kike burge ni fa. Akwai kaifin basira. Ai wannan mata insha Allahu ƙarshen ta ya zo a gidan nan. Wannan abin da take min ya ishe ni. Ya ishe ni kullum ina cikin tunani cikin ɓacin rai. Gaskiya sai na ga ƙarshen baiwar Allah nan.
Wallahi ta fita ta ba mu gidan mu huta.
Wallahi.
Ina ta son zan same ka zan yi ma wata ƴar magana kuma abin ya ci tura daga ni hankali uzurce uzurce sun yi yawa.
Wallahi ka san ba zama.
Gaskiya ne sai a hankali. Na so da mana zo ɗan ma wata ƴar tambaya akan wannan yarinyar Nusaiba.
Sai ba kuma? Dama na taɓa zancen ta ne?
A'a, ba ka taɓa magana akan ta ba dai kawai dai ina son in san me alaƙar ka da ita.
Ai abin da ya bani mamaki. Ni ban taɓa zancen ta ba. Kuma baka taɓa gani na da ita a ƙofar gidansu muna shirya da ita ba.
Kaga ko ka taɓa gaya min ko baka taɓa gaya min ma ai yanzu duk maganar babu wannan. Tunda na zo maka da magana ka ai magana ta ai ka san na san da wani abu a kenan. Ko kawai dai ina so in san me alaƙar ka da ita kawai.
Kuma dai me kike so ka ji? Bara ka ji. Sai bare budurwata ce. Kuma soyayya muke da ita. In taƙaita ma zance insha Allah har aure ma za mu yi da ita.
To Allah ka ce. Amma dai ina son baka shawara akan Nusaiba. Ka haƙura da Nusaiba. Shi ne nake ganin a tunanina fa amma ni nake ganin kamar ko shi zai fi maka alkhairi ne. Ka haƙura da Nusaiba ka nemi wata ba Nusaiba ba saboda ina tunanin tun kafin kai soyayya da Nusaiba na yi soyayya da Nusaiba.
Ok, dakata. Shi sa ka biyo min ta wannan hanyar saboda kai ba za ka samu ba, ni ma kan samu kenan.
Abin da yasa na zama da kai nake gaya maka wannan batu akan Nusaiba da nake gaya maka dan fa a matsayinka na abokina ne. Don in wani ne akan hanya ba zan saurare shi ba. To kasantuwar kai abokina ne baya da zan yi da kai. Shi yasa na zauna da kai nake gaya maka abin da ya dace da kai.
Ni ba taɓa nuna min haka ba. Kai ka ga irin soyayya da take nuna min kuwa.
Ai ba za ta nuna maka ba. Saboda siffarta ce haka kyan ɗan maciji kenan.
Ina son tsakanina da ke wannan abubuwan da suke faruwa tsakaninmu na ga bai kamata yana faruwa ba. Ya kamata a ce yanzu mun haɗa kai. Kin daɗe a gidan nan. Ban ga dalilin da zai sa muna zama tsakanina da ke muna sa'in sa ba, daga ni sai ke sai ƴarki a gidan nan. Kullum ta ji muna faɗa da ke, yau ta ji gobe ta ji, ai kin ga ba mu ma kama adalci ba. Kuma gani na yi ni aka fara aurowa aka kawo nan gidan.
Sannan na shekara ɗaya shekara 9 ina tare da Alhaji. Kuma kafin ya auro ki, wallahi sannan na bashi goyon baya. Ina ɗaya daga cikin wacce ta matsa mai ta tilasta shi ya je yi wannan auren. Inda ba don haka ba Alhaji bai da niyan yin aure ma. Ƙwarai da gaske. Amma kuma na ga kin zo maimakon mu haɗa kai, gashi Allah ya baki zuri'a. Maimakon mu haɗa kai mu rufa ma juna asiri, mu taimaki juna, kina ta wa'innan abubuwan wanda ni ban gane mishi ba. Saboda haka dan Allah dalilin da yasa na kira ki ina roƙon ki arziki ki yi haƙuri mu zauna lafiya da ni da ke. Na ɗauki wannan 'yar kamar ni na haife ta a cikin cikina. Ba na nuna mata bambanci. Saboda haka ban ga kuma dalilin da zai sa ki dinga ɗaga hankalinki. Kina ɗaga min hankali. Idan muna wannan abun mijinmu ba zai samu kwanciyar hankali ba. Kuma shi arziki bai taruwa idan mutum baya cikin kwanciyar hankali.
Kin ga malama, wai da wa kike so ki zauna lafiya a gidan nan?
Da ke?
Ki haɗa kai da ni. Eh to ban ki ba. Amma in kina son zaman lafiya a cikin gidan nan bari in faɗa miki. Sai kin kwantar da kanki, kin yi biyayya a gare ni, kuma kin yi biyayya a gare ta.
To ai ni ba ni ce zan yi biyayya a gare ki ba. Mijin da ya auro ki shi zai miki biyayya. Saboda shi ya ɗauko ki shi ya ɗauko ni. Tsakanina da ke zama ce ta amana na zaman kishi, kishiya da kishi, amma ba magana wani biyayya tsakanina da ke ko da ƙarfin tsiya babu shi wallahi.
To bari in faɗa miki, ke kika nemi wannan zaman a zauna domin a yi maslaha. Har in ba za a bi umarnin abin da nake so ba a gidan nan, to babu zaman lafiya. Zaman lafiya ma ki je na ambatarsa a cikin gidan nan har in ba za a bi umarnin da na yanka a cikin gidan nan ba. Kuma dole a bi dokar da nake so a kwantar da kai sannan a zauna lafiya a cikin gidan nan. Idan kunne ya ji jiki ya tsira, idan ko kunne bai ji ba to shi kenan. A matsayinki na wacce ta daɗe a cikin gidan nan ba ta haihu ba, ni kan daga zuwa na Allah ya bani rabo. Ga yarinya har ta girma. Shine ni kike son ki sa mata ido ki sa min ido, to wallahi baki isa ba a gidan nan. Idan ana son a zauna lafiya a gidan nan abu umarnin da na yanka shine kawai magana.
Ƙawata, kin san me yasa na kira ki?
A'a.
Wata magana dama nake so yi.
Wannan wace magana ce?
Amma fa ina so ya zama sirri ni da ke don Allah kar in faɗa miki in je in ji magana ko a makaranta. Amma wannan magana da muka taɓa yi da ke ɗin nan.
Ai maganganun da muka yi da ke suna da yawa. Kun ga ba zan iya tuna kowacce ce ba.
Magana wannan malamin da kika min. Shi nake so mu je miki raka ni.
Wani ai ba malam ba ne, boka ne, malam boka kenan.
To in ban da ke ni ko ma me ne dai ki raka ni.
Insha Allah zan raka ki. Idan ma ban samu dama na raka ki ba, zan kwatanta miki domin malamin bokan sananne ne a unguwar, kowa ya san shi.
Ina ƙawata shi yasa nake son ki wallahi kina burge ni.
Allah ko?
Wallahi. Kin ga dare ma yana yi ya kamata in raka ki saboda kada dare yayi sosai a gida a miki faɗa.
To shikenan tashi mu.
Na neme ka wallahi na rasa. Na je gurin Awali mai shayi ba ka nan. Na je shagon Awali Horo ban same ka ba. Na je gida ba ka nan. Da sanda zan je gida sai dai a ce min ka fita sai dare kake da. Kullun sai dare, kullun sai dare.
To Wanda abanka wannan wani irin ne ma kai ta famin yi min haka.
ba Asabar ba Sunday.
Ni na yi matuƙar ma fa mamakin samu na da kai a wajen nan. Waye ga maka ina wajen nan?
Idan sanda na zo na same ka ai shikenan. Wai cewa na yi wani abu na gani da tattare da yarinyar da nake zuwa gurinta na sai ba. Sai to ban sani ba ko kai ma matsalar da kake kalle mun yasa kake bani shawara akan ta.
Me ya faru?
A'a, shi yanzu ka gaya min, idan ka gaya min na ji matsalar ta zo daidai da wacce na gani.
Ni na yi matuƙar ma mamaki. A sanda nake maka maganar sai ba, haushi na ka so ka ji. Kake ta faman faɗan maganganu haka har kake so ka gaya min cewar ma ko dan ina maka baƙin ciki ni na rabu da ita ne kai kuma zan zo raba ka da ita. Kuma ma yanzu ka zo ka same ni da maganar ta?
Ko kaɗan ni ina na ba rufewa.
To ai ni ka san menene? Kawai na barka in dai ni sai bace. In dai ni sai bace kake so kuma har kake son ka rayu rayuwar aure tare da ita. Wanda tun kafin kai wannan burin ma na riga ka fara yin wannan burin. Ba damuwa.
Kar ka damu abokina, ni da kai babu ɓoye-ɓoye. Yanzu kai fara gaya min dalilin da yasa ka ce na rabu da yarinyar nan, sannan sai na gaya maka nawa.
Abokina kenan.
Matsalar Nusaiba ni a wajena fa matsala ce mai girma. Ban san kai a wajenka ba. Ni abin da na riga na fahimta da Nusaiba 'yar mace ce ita. Saboda a duk lokutan da muke magana tare da Nusaiba, ba fa za ta ambatar min cewar mahaifinta ba za ta yi shawara da shi, ko a'a za ta sanar da mahaifinta, ko a'a tana so ta ji ta bakin mahaifinta. Ko abin da za ta gaya min shine za ta shawarci mahaifiyarta, za ta yi magana da mahaifiyarta, za ta tambayi mahaifiyarta. Ko sai na fahimci cewar Nusaiba 'yar mace ce kawai.
Babu shakka wannan ita ce matsalar yarinyar. Kuma babu makawa wannan dalilin su ne za su sa na rabu da ita.
Na gode wa Allah da ya sa ka fahimci wannan matsala a tare da Nusaiba.
Wai aka ce ka san ina nan wajen?
Ah, wai wa ya gaya maka garin masoyi yana nisa? Ai baya nisa. Bincike na yi na ga kwana ɗaya ɗaya har kwana 21. Sati 3 kenan ban ganka ba. Shi na ce to ba in zo in duba ka, ni dai na san ba abin da ya haɗa mu. Kuma ni ban ji an ce min baka da lafiya ba, shi yasa na zo in tambaya wai lafiya?
Wallahi lafiya ta ƙalau. Gaskiya ni ba yaƙin zuwa ne ba.
To me hana ka zuwa?
Kawai dai ni na gaji da irin abubuwan da ke zuwa min da shi. Wannan dalilin ya sa gaskiya gaba ki ɗan ɗauke ƙafa da zuwa wajen ki.
To ai ban gane na sauya ba. Menene na yi da na sauya ɗin?
Kin san duk mutum mai hankali yana so ya samu mace mai hankali. Duk mutumin da yake nutsuwa yana da kyau ya samu mace mai nutsuwa. Saboda shi zaman aure ba zama ne na wasa ba, zama ne na rayuwa na har abada na dindindin. Sannan ya kamata ki duba da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce mana mu zaɓa wa ‘ya'yayenmu uwa ta gari. Saboda haka ni kuma gaskiya ba zan iya yi wa kaina zaɓen tumun dare ba.
To ai ban gane wannan abin da kake nufi ba, ni ka san ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce, ka fito ka min Hausa ka faɗa min a yaren da zan gane in fahimta.
To abin da nake nufi, halayenki da na san ki da su na da yanzu ba su ba ne, ban san ki da su ba. Kin ɗauko sababbin halaye na daban wanda ni ban taɓa sanin ki da su ba. Kin zo kin ɗauka sababbin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Yau in zo ki ce min kaza, gobe ki ce min kaza. To da me zan ji?
Ni ka fito ka faɗa min in gane me zai menene
Ni ba wani abu da sa ni zuwa gurin ki ba har ga Allah. Na yi bincike na gano cewa gaskiya ke ƴar mace ce. Ni kuma gaskiya ba zan iya auren ƴar mace ba.
Tabɗi jam. Kai kana nufin kai ɗan menene?
Uwa da uba ne suka haife ni.
Ni ai sai ka faɗa min ba uba ne ya haife ni ba, ina ga a juju aka tsinto ni. Na ga nan in zaka je zance sai ka tsallake ma'aifina kake zuwa ƙofar gidanmu, ka je guna zance, zaka zo ka ce min wai kai da uwa da uba ne, ni a bola aka tsinto ni.
Amma fa ni gidanmu babanmu ne yake tafi da dukkanin wannan tasarrufi da ke cikin gidan.
Dan na zo ni unguwarku, na zo neman ka zaka ce zaka ci min mutunci.
Kin ga dakata. Ni fa ba wannan ne yasa na tsaya ma na saurare ki ba. Saboda haka ni na ce ba zan iya ba, ba zan yi ba. Ana so dole ne. To na ce ba na yi.
Ni wallahi baka isa ba, na fi ƙarfin ka yaudare ni, sai dai in yaudare ka.
Ba wannan wace irin doguwar sallama ce haka?
Gani na yi zan fita ne, shine na ce bara na baki wannan kuɗin cefanen ko za ki taimaka min ki yi abinci nan da zuwa anjima.
Ban gane ba, shi mai gidan kafin ya fita nawa ya ba da?
Kuɗin cefanen nawa ne dama? 1,500 ne aka bani. Kuma ne abinci da shi sau biyu, 500 biyar. Wannan shine 500 ɗin da ya rage, shine na ce bara na baki. Saboda na san ƙarshen ta ba zan dawo da wuri ba. Da girki.
To gaskiya ke ba 1,500 kika karɓa, amma ni ba zai ban 1,500 in karɓa ba, domin in zan yi abinci a gidan nan girki ɗaya ma in zan yi ina kashe sama da 1,000. Saboda haka bayan da za in yi abinci da 500.
Ai wannan tsakaninki ke da shi ne. Ko miliyan ya baki tsakaninki ke da shi ne. Ni kuma abin da ya bani kenan. Shine na baki. Ku dafa abinci saboda kan na je na zauna ban dawo da wuri ba. Ku ce na bar ku da yunwa.
Ni dai na faɗa miki in kin ƙara kuɗi in karɓa in yi abinci, idan baki ƙara ba shikenan ki kaɗa kai ki tafi da kuɗinki. Kuma ma wannan unguwar ta munafurci sai da la'asar lisis sannan za a ce za a tafi unguwa. Allah kaɗai ya san inda za a je.
To ai ba hurumin ki ba ne kuma ba lalle ba ne ki san inda za ni. Kina zaman mijinki ne, ni ma ina zaman mijina. Kuma.
Kuma ba lalle ba ne abin da kuka yi da shi ki sani in sani, kuma ba haka ni ma ba lalle ba ne abin da ne da mijina ki sani. Saboda haka baki isa ba. Kowa da abin shi. Ni ba ɗa ba jika, ni ko me ya dame ni dan na tafi da shi ko ai ba asara ta bace, asarar ki ce. In kin ga dama ke ku za ku ci abinci, in kin ga dama ku ci, in kin ga dama kar ku ci, wannan matsalar ki. Dan ni yanzu ma wallahi ba zan ma dawo gidan nan da wuri ba, wallahi sai tsakan dare.
Kawai maganar da na faɗa miki.
Sannu ku da zuwa.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yawa sannu.
Akan maganar
A dakata, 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 dakata. Zaɓi ɗaya a nan. Magana kuke akan kishiya. Ko?
Gaskiya ne.
To, ni a shirye nake. In dai akwai kayan aiki, wannan ba matsala ba ne.
Kamar me kenan, malam?
A'a, in dai kun shirya komai, wannan ba komai yake ba wannan. Ɗazun nan ma suka tayar daga nan.
Malam kenan. Ai da ba mu shirya ba abin da zai kawo mu nan gurin. A shirye nake ni, ko nawa kake so zaka caje ni, a shirye nake da in baka.
Yawwa. To wannan ba matsala ba ne. Yanzu yanzun nan za mu fara aiki. Sannan kuma buƙatar ku za ta biya.
To shikenan.
Za mu san yadda muka yi, za ku fita daga gidan, za ta fita daga gidan. Za ku zauna ku sakata, ku yi abin da kuke so.
Lallai kam.
A'a, kar ki damu, in dai magana ce ta kishiya, ba dai kishiya ba.
Gaskiya ne.
Magana ta ƙare.
Dama malam an faɗa min aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Yanzun nan ma waɗansu suka tashi daga nan, yanzu yanzun nan. Shigo kuke da wuya suka tashi.
To shikenan malam.
Ai mu aiki ai ba wasa.
To shikenan malam.
Ai ba wasa ai.
Ba matsala.
Yanzu ke saboda Allah kina kallo na ki zo ki bangaje ni?
Mangazan ki na yi ko kuma ke kika mangaje ni?
Ai guga ko bata yi tsiran komi ba tana na igiya. Kuma ko ban ci albarkacin kowa ba a nan gidan, ina tunanin zan ci albarkacin mahaifinki. Saboda ni matarsa ce. In har zaki iya bangaje mahaifiyarki, to lallai ku zaki iya bangaje ni.
Za ta matse miki wallahi.
Ni kike gaya wa haka? Ba damuwa.
Ba laifinki ba ne. Laifin mahaifiyarki ce da ta saka ki kika yi wannan abu.
Dakata, dakata.
Amma bari in gaya miki wani abin da baki sani ba. Ke ba tsaran yi na ba ne, mahaifiyarki ita ce tsarata.
Dakata.
Kuma da ita zan yi. Saboda haka daga yau sai yau idan kika sake min wannan bangazan.
Dakata, dakata. In muna abu da ke karki ƙara samun mahaifiya.
An sa mahaifiyarki, an ce uwarki. To ki dake ni mana kawai in san cewa kin cika cikakkiyar mara mutunci.
Ni ba ni da lokacin ki saboda bana magana da jiya in ji ban yi aure ba in shafi jini.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.